Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa iya allonsa, babi na 30. Don Allah ki yi haƙuri, na yi alƙawarin ba zan sake taɓa ki ba har sai an ɗaura mana aure, don Allah ki yi haƙuri. Jamil ya ce daga bakin ƙofa, don ya tura ƙofar ya ji ta a rufe. Ƙasa-ƙasa yake jin kukanta, ko Jasim da ke ƙananan rigima a kan ta buɗe masa ba ta kula shi ba. Jamil, wallahi ba ka so na, sha'awata kake. Shi kenan don ina aiki a gidanka kake so ka keta mini haddi? Ashe kai ne ka shigo ɗazu, na ɗauka Jasim ne ke son buɗe ƙofar banɗakin. Yanzu da ban rufe ba haka za ka shigo banɗakin ka keta min haddi? Ni na haƙura, ni na haƙura da aikin nan. Don Allah ka bar ni in koma gida. Jamil ya ce, wallahi sharrin shaiɗan ne Nana, ki yadda da ni, da a ce sha'awarki nake ba zan aure ki ba. Nana, kar ki manta gobe kawuna zai je neman min aurenki. Na ba da kuɗin kayan lefe, gobe nan nake so na je wajen 'yan furnitures na siya. Nana, ki yi haƙuri tunda Allah bai bani ikon keta miki haddi ba. Don Allah ki bar kuka haka, ki wanke fuskarki ki shirya ki fito na kai ku gidan Hajiya. Ni ba zan bi ka ba, na san hanya, ba zan buɗe ƙofar nan ba sai ka fita, don ni tsoronka nake ji, ƙila so kake ka yaudare ni na buɗe ƙofar. Sai a lokacin Jamil ya yi murmushi don yadda take magana ya san ta bala'in tsorata da shi. To shi kenan Nana, na ji, bari na shirya na fita, idan kin tashi ki kwashe kayanki gaba ɗaya don ba dawowa nan za ki yi ba. In sha Allah kin bar aiki kenan, so nake a tsayar da magana sai ki koma gida gaba ɗaya, ki yi haƙuri kin ji? Jin bata ba shi amsa ba ya sa ya ce mata shi dai ya tafi, ga Jasim nan ta buɗe masa ƙofa. Sam bai iya cin ma abincin ba, haka ya nufi ɗakinsa ya hau kwarawa kansa ruwan sanyi don har lokacin ba wani dawowa ya yi daidai ba. A yadda yake jin kansa da a ce shi mazinaci ne da ba abin da zai hana shi kwana da mace yau, har ma ya hau da na sanin da bai nemi Nimra ba. Sai da ya yi sallar azahar ya fito ya tsaya bakin ƙofar ɗakin Nana ya ce mata ya wuce, ta kulle ko'ina ta tafi da makullin don shi ma can zai wuce ba dawowa zai yi nan ba. Ciki-ciki ya ji ta amsa masa, duk sai ta ji ba daɗi don yanzu da wuya ta yadda ta ƙara sakin jiki da shi. Nadama kawai yake da biyewa son zuciyarsa, da a ce ya keta mata haddin da sai ya tsani kansa. Yana fita bai zame ko'ina ba sai gidan wan baban nasu, inda sai da ya ɗan zauna zaman jiransa don baya nan, sai da ya dawo yake sanar masa abin da ke tafe da shi akan gobe ƙarfe 11 don Allah su je masa gidan su Nana a nema masa aurenta, a kuma roƙe su su ɗaura auren a gobe, in ya so duk wani shirye-shiryen sai a yi gaba ɗaya. Ya riga da ya sa an ɗan masa binciken gidansu dangin mahaifin Nana, wani Malam Shu'aibu da ya kasance ɗan uwan mahaifin su Nana, a wajensa za a nemi auren. Wan mahaifin nasa ya ce masa ba komai, shi ma ya sanar da 'yan uwan su guda uku akan maganar da za su je a goben. Jamil kuwa kamar har ya samu Nana ya hau yi masa godiya. Daga nan gidan kuma ya wuce wajen Anty Mina Fabric don so yake ya ga ko zai samu ma a haɗa da lefen idan za su je a goben. A tsakiyar falonta ya ga an baje kayan, ga akwatuna nan a gefe ba a saka komai ba, ba ma a ciro su daga cikin kwali na zamani mai guda biyar da kit. Iya akwatin ma kawai abin kallo ne, ya riga da ya san Anty Mina ba daga nan ba wajen sanin kyan gayu. Tsokanarsa ta hau yi bayan sun gaisa tana, wai ya na ga kana ta wani rawar jiki da ɗoki ne kamar wanda zai yi auren fari? Kansa ya shafa cikin jin kunya ya hau ɗaga wani shegen lace da ke ta walwali, stones.
Yana kai lace ɗin nan ya yi kyau Anty Mina, lace ɗin 120K ne, 120K wasa ne? Dole ai yayi kyau, ga kaya nan dai na haɗa. Har ciko sai ka yi, kowanne sai da na haɗa da mayafinsa, yanzu kayan kwalliya ne ya rage na kira a haɗo min. Jamil washe baki kawai yayi yana ɗaga kayan don idan ya ce kayan ba su yi kyau ba ya yi ƙarya. Hararo su kawai yake a jikin Nana. Muryar Anty Mina ya katse masa tunanin da yake. To ita uwar gida sarautar mata ba za ka mata kayan faɗar kishiya ba? Tana da kuɗinta Anty Mina, tana da kaya abin da ko kayan na siya mata ba ni take wa kwalliya ba, sai za ta fita zan ga ta ci ado. Share ta, share ta anty, ba abin da zan mata, ni dai kawai ki haɗa min amarya. Ba wani biki za a yi ba amma ina so na kawo ta ki ɗan gyare min ita don ba komai za mu yi ba tunda ba bikin fari ba ne ba. Amma za mu yi hotuna sai dai idan ita za ta yi taro. Kuma ina ga gobe idan Allah ya sa na samu yadda nake so a gobe za a ɗaura auren nan ma. Shi ya sa nake so na ga idan lefen zai haɗu a yau, idan za su wuce kawai su haɗa da lefen su tafi da shi. Tab lallai a matse kake da auren nan. Ja'iri ai lefe kam ya haɗu, zubawa kawai za a yi a akwati. A daren yau za a iya ba wa direba ya kai can gidan, ai ya kamata yaya ta ga kayan. Sannan da kake cewa ba za ka mata kayan faɗar kishiya ba ai tana da kaya tana da kuɗi ba ta ma kwalliya duk bai taso ba. Laifi za ka mata dole ka mata kayan faɗar kishiya ko da akwatinta bai kai na amarya ba. Anty kawai kina so ki raba ni da kuɗina ne, amma da kin bar ni da Nimran nan ba abin da zan mata. Wallahi baka isa ba sai ka yi mata, ai da kayan za ka ɗan rarrashe ta. Anty Mina don Allah ki bar maganar kayan nan, Nimra fa ba wani kyautata min da take. Ya hau bata labarin abubuwan da take masa ya ƙara da wallahi ko auren nan da za a yi ita ta jawo zan yi, don haka kawai a yi mace ba ta san darajar aurenta ba. Duk da haka Jamil ba za ka zama ɗaya da ita ba, ka yi mata kayan za ta ji daɗi zai rage mata raɗaɗin kishi. Da ƙyar ya tura mata kuɗin inda Anty Mina ta ce za a mata akwati ɗaya da kaya masu tsada. Amma a shawarce ya faɗa mata zai yi aure ba daɗi ɓoyewar. Jamil bai ce mata komai ba. Yana dab da tafiya mai kawo kayan kwalliyar ya kawo inda ya koma ya zauna sai da aka zuba kayan a cikin akwatuna har da ɗan bako ya ga dai lefen ya gama haɗuwa abin da ya rage shinkafa ne da ɗan kafet. Ya so tafiya da shi Anty Mina ta hana shi akan za ta ba wa direba ya kai can kafin Nimra ta dawo ya zo ya ɗaukar mata nata kayan. Da haka ya mata sallama ya fito har ya ɗauki hanyar gidansu ya tuna akwai takardun da yake da buƙatar ɗauka a gidan don wani aiki zai yi. Ko da ya isa sai da ya sallaci sallar isha. Ya san Nana na can gidansu da Jasim don ko da ya leƙa ma ɗakin nata ba komai ta kwashe kayanta kamar yadda ya umarce ta yana addu'a dai Allah ya sa gidan nasu ta wuce ba gidansu ba. Har ga Allah yana ta nadamar abin da ya yi ɗin don ya san yanzu da wuya ta sake sakin jiki da shi. Ya fito daga ɗakinsa kenan ya ji muryar Amal a ƙofar falo, ƙanwar Nimra da wani ɗan leda mai girma a hannunta. Fuska a sake ya amsa gaisuwarta yana mamakin abin da ya kawo ta gidan a irin wannan lokacin. Na kira Anty Nimra ba ta ɗauka ba, dama wannan kayan zan kawo mata ina so na ji tana nan ne ko aikin night ɗin take, tun da na gan ka kai kaɗai na san tana night. Don Allah ga shi nan a ajiye mata. Jamil ido kawai ya zuba mata cikin tsananin mamakin maganar da ke fitowa a bakinta. A iya saninsa biki suke a gidansu. Mai aka yi kuma Amal ta baro ta ta kawo mata kaya? Yana ƙoƙarin jefa mata tambaya wayarsa da ke riƙe a hannunsa ya hau ringing. Ko da ya duba sai ya ga wani abokinsa ne Sadiq ke kiransa. Sanin ba wani waya suke ba Dole akwai dalilin da ya sa yake kiransa, ya sa ya ɗauka da sallama. Sadiq kuwa ya ce, "Abokina, dama ka shigo Kaduna ne baka faɗa min ba?" "Ban gane ba, na shigo Kaduna, mai zai kawo ni Kaduna?" "Oh, na ɗauka tare kuke da madam. Ai na zo bikin wani abokina ne, yanzun nan na gansu a bakin gate, ba ma ta ganni ba sai na ɗauka ko tare kuke." Jamil kasa motsawa ya zuba wa Amal ido, ba wai don hankalinsa na wajen Amal ba, Kaduna da ya ji an ce Nimra ta je da ƙanwarta da ke gidan da ta zo neman ta ne ya ɗaure masa kai. Mai ya kai Nimra Kaduna? Abokina, zan saka ka wani aiki, don Allah ɗauko min hotonta daga nesa ka turo min ta WhatsApp don Allah. Abokin ya ce, "Na ɗauke ta hoto kuma abokina na turo ma, lafiya kuwa?" Abokin Jamil ya jefa masa tambayar. Jamil da ke ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, "Eh, ka ɗauke ta please ka turo min, ina jiran ka, bana so ta ganka amma." "Tom, shi kenan." Jamil ya katse wayar ya ƙirƙiro murmushi saboda kar Amal ta zuba masa ido ta gano abin da ke faruwa, don daga kiran da Sadiq ya masa ya gama gane ba bikin da ake a gidansu. "Zan wuce Yaya Jamil, wai sai na ji kamar ta ce min kuna biki a gidanku." Jamil ya ce cikin ɗan murmushin yaƙe. "Biki kuma Yaya Jamil? Bikin wa za a yi a gidanmu ba ka sani ba? Ko biki za a yi a gidanmu ai dole ka sani tunda za a gayyace ka." "Haka ne kuma fa, na manta, ki gaida su Mamin, idan ta dawo za a ba ta kayan." Amal waje ta yi jikinta a sanyaye, don daga yadda ya yi magana da kuma wayar da ya yi sai ta sha jinin jikinta. Ita dai ta san Nimra jiya ta je ta ce za ta kwana 2 a gida, inda ta aike ta karɓan wasu kayanta da ta ba wa tela ɗinki. Ganin ba ta koma gida ba a jiyan ya sa ta kawo mata gida, sam ba ta musu wani maganar biki ba. Wayarta ta ɗauko a jakarta ta ƙara kiran layinta amma yana ringing ba ta ɗauka ba. Sai take ganin kamar wani rashin gaskiyar Nimra ta aikata, da haka ta tari abin hawa ta koma gida. Jamil kuwa a hankali ya zube a kan kujera ya rufe idonsa yana jin ƙirjinsa na wani irin bugu da ɓacin rai. So da yadda da ya yi da Nimra ya sa bai taɓa kawo zargin komai a kanta ba. Ya kasa yarda wai Kaduna ta tafi biki, ta masa ƙaryar biki suke a gidansu. Yakan ɗauki kansa a kan lamuranta, kar ya zama kamar ya takura mata. Bai san hakan da ya yi dama ya bata take abin da ranta ke so ba. Ta ya za ta masa irin wannan ƙaryar ta tsallaka Bauchi ta tafi can Kaduna biki? Mai Nimra ta mai da shi haka? Har a ce bayan laifin da ta masa na ganin ta da ya yi a supermarket ya ɗauka tana wajen aiki, iya wannan bai isa ba sai ta ƙara masa wani ƙaryar ta tafi biki Kaduna. Anya ma aikin da take zuwa ma duk ba ƙarya take masa ba? Ya ɗauka iya mummunan ɗabi'arta na shigar 'yan mata, saka turare da baƙar rowa ne, ashe ba iya nan ta tsaya ba, har ƙarya take masa kenan. Kiran da ya shigo wayarsa ya katse masa tunanin da yake, ko da ya ɗaga Sadiq magana ya fara yi yana, "Na turo maka hoton abokina, Allah ya sa ban zama silar haɗa ku faɗa ba, don kamar baka san za ta zo Kaduna biki ba ko? Don Allah abokina ka yi haƙuri, kar ka ce za ka ɗauki wani mugun mataki. Ƙila tana tunanin ba za ka bar ta ba ne, shi ya sa ta ɓoye ma. Don Allah kar ka yi fushi, duk sai na ji ba daɗi. Wallahi duk ban kawo ba tare kuke ba. Ina abokinmu Abdulaziz ɗin nan da muka yi difloma tare, shi ne fa yake ƙara aure. To ka san muna da business da shi, to shi ne fa na zo bikin, ni ma sai na kawo ko kai ma ya gayyace ka ne ka zo da madam." Sadiq, yarinyar nan fa biki ta ce min ake a gidansu har za ta kwana 3. Yanzu kawai sai na ji wai Kaduna ta tafi biki, kuma ashe ma ba biki ake a gidansu ba, ƙarya kawai ta min. Abokina, tsakani da Allah sai ka ce kar na ɗauki mataki a kanta.